Nijar ce kawai ta turo sojojinta suka taimaki musulman arewa. Aka zo aka yi mitin tsakanin sojojin Najeriya da Nijar, ya za a yi? Sojan da ya fara ba da shawarar ya za a yi sojan Nijar ne. Wani sojan Nijar ya ce ga dabara. To abin da suke yi mana kenan, sai su lallabo Nijar su ce to ku 'yan Najeriya wa'annan ai kun ga rashin kunya suka yi mana, kuma ba sa jin magana. Dama ai ba ku yi kama da su ba, ko Hausa ku kuka lura dai dukan ku Hausawa ne, amma ba iri ɗaya bace. Fulatancin na kuma akwai ɗan bambancin lahaja, kuma ku lura akwai baƙaƙe da yawa a cikin ku su cikin ku. To sai kuka bari sai aka murƙushe Nijar, gobe sai su fada Burkina, in suka murƙushe ta jibi sai a fada ina, daga nan sai a iso kan Najeriya. Wa zai taimake mu? Lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya tsakanin 'yan arewa da inyamurai, musulman Najeriya da arna, suwa suka taimaki musulman Najeriya? Ba ku an samu ba. Suwa suka taimaki 'yan arewa? Nijar. Duk ƙasashen da na Afirka, Faransa ta ce su taimaki inyamurai, ita ta buga musu kuɗi a murƙushe mu, a kashe mu 'yan arewa musulmai. 'Yan Nijar aka ce ku ba da gudunmawa, suka ce wallahi musulunci za mu taimaka, ba mai raba mu da musulmai 'yan uwanmu. Suka buga, suka buga, mutanen Nijar kuɗin nan iyayenku suka ce ba wanda ya isa, musulunci za su taimaka. Nijar ce kawai ta turo sojojinta suka taimaki musulman arewa. Lokacin da aka je za a shiga su Enugu da sauransu, sun dasa nakiyoyi a cikin daji, da sojojin Najeriya sun je sun taka nakiya, nakiya sai ta rinka fashewa, sojoji su ta mutuwa. Aka zo aka yi mitin tsakanin sojojin Najeriya da Nijar, ya za a yi? Sojan da ya fara ba da shawarar ya za a yi sojan Nijar ne. Wani sojan Nijar ya ce ga dabara, mu nemi shanu da dabbobi mu kora su gaba, su tattaka nakiyoyin, nakiya sau ɗaya take tashi, daga nan an gama, duk shanun su mutu, mu kuma da AK-47 sai mu wuce mu musu 1 7 die. Nan take aka karɓi shawarar, aka tara shanu daga arewacin Najeriya, babu shanu da yawa ba su isa ba. Mutanen Nijar kuna kiwon shanu da tumaki da awaki, haka aka rinka lodar shanu daga nan Nijar, tirela tirela ana kaiwa, aka tura su, bama suka tashi da su, nakiyoyi suka kare, sojoji suka shiga suka clearing aka. To wannan mutumin ne kuma yanzu ya sake zagayewa ya ce 'yan Najeriya kun ga ku babu ruwanku, mu da ku lahiya kalau, shi wannan ku bari mu karasa shi, in mun karasa ƙarya kake munafikin Allah, ka karasa su kanmu zaka dawo. Kenan menene zai iya ceta mu? Ba abin da zai cece mu sai yan uwantaka ta addinin musulunci. Idan kafirai za su hada kai, dan me musulmai ba za mu hada kai ba? Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Lokaci Ala rama wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yu'minuna Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله.
Kai mu aljanna. Ala rama je ka hujurati innamal mu'minuna ikwatun faslihu bayna akhawaykum.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tahasadu wa la tabagabu wa la tanajashu wa la tadabaru wa la taqada'u wa kunu ibadallahi ikhwana. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله إن جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولو أنهم فعلوا ما يؤذون به لكان خيرا لهم.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi mutanen Afirka su yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا
Me Allah zai kara musu da shi?
Kai, ku dakata, ba tashi akai ba, wa'azi bai kare ba.
مستقيما.
Ku dakata, ba tashi ba, wa'azi bai kare ba. Za a ci gaba da wa'azi in Allah madaukin sarki ya yarda hatta madala ilfajar. Kowa ya samu wuri ya zauna, wa'azi bai kare ba, ba a tashi ba. Ya ku musulman Afirka, kun yarda daga yau mun zama musulmi dan uwan musulmi? Kun yarda mun zama uwa ɗaya uba ɗaya? Kun yarda mun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya? Kun yarda daga yau ba a ƙara taba wani, saura su sa ido? Kun yarda duk wanda ya tsokali wannan ya tsokane mu duka, wanda ya taba wannan ya taba mu duka, wanda ya dunguri wannan ya dungure mu duka, wanda ya zunguri wancan ya zungure mu duka, wanda ya kashe wannan ai kulin rakiya gaba ɗaya, wanda ya amince ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ala ma kitabuhu misi.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malamai suna ce matsalolin sallah duk cikin sauran abubuwan ibada, to sallah na ɗaya daga cikin wanda take da masail da yawa. Imam Qurtubi yana ce tana da mas'ala kamar 12,000, kuma da za a samu duk waɗannan mas'aloli na sallah guda 12,000, duk mutum ya riƙa yin su kullum. A duk sallar da zai yi, a samu waɗannan masail guda 12,000 ya aikata su a cikin wannan sallar. Annabawan Allah gaba ɗaya ka fataninsu masallata ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne mafi alkhairin abin koyi a wannan ɓangare da sauran ɓangarori ma na rayuwa gaba ɗaya, yana cewa hubbiba ilayya min duniyakum an-nisaa wa tib. A cikin al'amuran duniyan nan naku, abin da aka sanya mun sansa shine mace ta gari, sai kuma turare. Sannan waju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na da sanyin zuciyata a cikin sallah. In annabi yana sallah wani daɗi yake ji. In ma wani abu ne ya dame shi, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Hudhayfa bin al-Yaman, ya ce idan wani al'amari ya takuɗe ko ya ɗaure ko ya ainihin wato murtuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah yake yi. Har yake cewa Bilal, Bilal, ka kira mana sallah, ka sa mu ji daɗi da wannan sallah ɗin da za mu yi. Kullum in zai sallah farin ciki yake yi. Bayan Allah, haka muke ji in za mu yi sallah, ko ji muke in za mu yi sallah kamar kawai ga wani ya takura mu, ko kuma ga wata ibada da aka takura mutum yana cikin aikinsa, yana cikin walwalarsa, kawai sai a ce ya bari wai ya zo hayya ala sala, ladan ya daga murya hayya ala sala, hayya ala falah. To idan baka jin farin ciki yayin da kai sallah, to ka tambaye sallah ka kuma ka bincike ta, lalle baka sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sallah takan sa mutum nutsuwa ne da kuma nishaɗi da walwala ta zuciya. Da wannan muka shallake dukkan sauran waɗanda ba mu ba. Ba mu da komai, amma saboda mu masallata ne kuma muna cikin jin daɗi da walwala, ba ka ganin damuwa a fuskar mu. Waɗanda ba mu ba kuma duk da abin da suke da shi watakila na duniya, za ka samu mutum kuma a murtuke yake. Mun sha kawo kissoshi a ƙarƙashin wannan, waɗanda suka haɗu da matsaloli da yawa, suka aka ce sallah ne maganin wannan ciwon nasu. Wata ba Yahudiya, ko kuma in ce wata wadda ba musulma ba, ta samu matsala na ciwon zuciya ko kuma ciwon damuwa. Bayan an gama dukkan magungunan da za a yi, aka ce mata to gaskiya yanzu sai dai ki koma ki magani spiritual magani. Ta fara zuwa wurin ibadan nasara, aka je ana tsalle ana tafi da ita. Ta gama wannan kwanakin gaba ɗaya ba canji, ciwo dai karuwa yake yi. Ta bari ta koma ɓangaren Yahudu, nan ma daidai bata samu abin nan ba. Aka ce to sai dai ki je wurin musulmai. Ta zo wurin musulmai ta shiga sallah. Tun da ran da ta yi sallah ɗin, ran nan sai Allah ya kamata wannan sauƙin, ta ji daɗi. Ita ba musulunta ba a lokacin nan, bata musulunta ba, amma ta samu wannan daɗi a ranta. To ina ga kai musulmi da dama bayan haske da abin ɗin imani a zuciyarka, ga kuma wannan sallar da kake yi kullum. A ƙarshe wannan baiwar Allah sai da ta yi sati guda bata kuma dawowa ba. Bayan sati ɗaya wannan wato nutsuwa ya fara kaucewa a zuciyarta, ta kuma dawowa masallaci ta yi sallah. Sai ake tambaya ta, a to baiwar Allah, ke sabuwar musulunta ce? Ta ce a'a, ga damuwarta kuma ga abin da aka ce mata, saboda haka in ta zo ta yi sallan nan takan samu nutsuwa na tsawon lokaci, sannan daga baya sai abin ya dawo, ita ma kuma sai ta dawo.
To idan wanda ba musulmi ba yake samun wannan, ya kai musulmi, kai kuma ya kake? Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a Qur'ani cewa sallan nan in za mu yi ta ga dokoki ga sharuɗa. Daga ciki shine mu yi ado. Amma yadda muke ɗaukar sallah muke yin ta yadda muka ga dama, ba ma ba ta muhimmanci. Mutum ka gan shi ɗan dukunu da kaya dukun dukun, wai haka zai zo masallaci. Ya fito daga wurin aikinsa, wurin sana'arsa, wurin neman abincinsa wanda halal ne ka nema, amma in za ka zo sallah ka gyara jikinka. Mutum zai zo masallaci yana bunga-bunga, yana bashi, ta yadda mutum wanda ya tsaya kusa da shi, musamman sallar asubahi aka fi samun wannan matsalar. Kaga mutum ba brush, ba asuwaki, ba goge baki, ya zo masallaci da sallar asubahi kuma yana hamma, dama ga ragowar bacci. Yana buɗe baki sai dai kaga ana kawai da kai. Wannan musulunci ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne bayan Allah. Allah ya ce mana ya ku ƴaƴan Adamu, ku riƙe adanku yayin kowace sallah. Wannan shine abin da Allah ya gaya mana. Daga cikin amfanin sallah, ribar da ake samu a sallah, kaɗan daga cikin wanda ba za mu iya kawo ko ɗaya bisa ɗarin abin da ake samu a sallah ba, shine ita sallar nan dai wato alaƙa ce, ganawa ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Masoyi ne yake ganawa da masoyinsa. Baka da masoyi da ya wuce Allah, to kana ganawa da shi. Ko budurwarka ce ko bazawarka da kake nema za ka je hira, ba na tsammanin za ka je da irin waɗannan kaya ko a irin wannan siffa taka da kake zuwa ita sallah. To wannan fa kana ganawa da Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a hadisin Abu Huraira da Aisha radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa, saboda haka ya duba ya ga yadda zai wannan ganawar da Allah. Yanzu aka baka appointment, aka maka booking appointment da wani gwamna ko wani babba, haka zaka je gabansa, kuma haka zaka riƙa yi in ka je ka yi ta wasa kana nuna ko oho da shakulatin bangaro da abin da kake yi a gabansa. Kuma annabi ya ce wurin bayyana karatu kar sashi su riƙa bayyana karatu akan sashi. Yasa ba daidai ba ne idan aka tsere maka a sallah ka zo kana cikawa ka ɗaga murya wurin karatu dan kai ka iya karatu. Ka yi karatu ƙasa ƙasa ko da sallar nan ana bayyana karatunta ne. Ka ji yadda kanka, saboda wannan karatu kar ya shiga na wani, kar ka sa tashwishi wa wani. Haka annabi faɗi a wannan hadisi. Annabi abu na biyu, sallah Allah ya sanya ta daga cikin rukuni na biyu daga cikin rukunin musulunci. Annabi sallallahu alaihi kuma yayi bayani ita ce kuma mafi falalan ibada, wadda Abdullahi dan Mas'udin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mal afdal? Manzon Allah ya ce masa, ko kuma ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Manzon Allah ya ce masa as-salatu fi waqtiha, sallah a lokacinta. Sannan sallar nan tana kankarewa mutum zunubansa, kurakuran da muke aikatawa banda manyan ƙananan da muke yi tsakaninmu da Allah. To in muka zo sallah, wannan sallah tana kankare wa mutum wannan zunubai. Allah ya tabbatar mana cewa sallah tana hana aikata alfasha da mummunan aiki. To annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a nasa bayanin da yake bayani game da sallah sai ya ce yanzu ku bani labari, a ce ga wani mutum yana da rafi a ƙofar gidansa, rafi mai kyau, kullum zai shiga cikin rafin nan yayin wanka sau 5. Kuma shi ba aikin kwatami yake ba, kawai dai zai yi wankan ne don ya ji daɗi, ba aikin datti yake ba, ba aikin ƙazanta yake ba, a'a normal aiki yake wanda baya kawo datti a jikinsa, amma zai shiga wannan rafi kullum yayi wanka. Shin za a samu ragowar datti a jikin mutumin nan? Sabai suka ce lalle ba za a samu ragowar datti a jikinsa ba. Sai manzon Allah ce to wannan shine misalin sallolin nan guda 5. Duk mutumin da yake tsaye da su, to Allah zai dinga yafe masa zunubansa tun daga alwala har zuwa yayi sallah din. Sannan masallaci, sallar da yake yi Allah na daga mai daraja sanadiyar wannan sallar da yake yi din. Annabi ya tambaye sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, shin ba zan nuna muku abin da Allah yake kankare zunuban bayansa da shi ba in suka aikata, kuma ya daga darajar su su samu daraja na kolin koli? Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ka gaya mana me wannan abin da za mu aikata mu samu wannan garabasa. Manzon Allah ce na farko dai cika alwala a lokacin da ba a so, a lokacin ki, lokacin da ba a son taɓa ruwa, musamman lokacin sanyi kenan. To mutum yayi alwalarsa mai kyau, kar yayi kwange saboda ana sanyi. Wannan ɗaya ne daga ciki. Sannan yawan takawa zuwa masallaci, wannan mana ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga darajar mutum ne kuma ya kankare wa mutum zunubansa. Sannan kuma zama a masallaci a jira sallah bayan an yi sallah. Duk abubuwan nan guda uku suna da alaƙa da sallah. Alwalar, Da takawa zuwa masallacin da kuma zaman jiran sallan kanta. To waɗannan abubuwa guda uku Annabi ya ce suna ɗaga darajar mutum kuma suna kankare zunuban mutum. Allah ka samu daga cikin bayanka masu kiyaye sallah. Bayan Allah, mu dinga koyon sallah. Annabi ya tsaya a gaban sahabbai ya koya musu sallah, kuma ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Duk wanda sallarsa ta zama to ta yi nesa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya sani shi ma fa ladansa yayi nesa da na manzon Allah. Shi yasa mutum zai sallah, wani a bashi 1 bisa 10 sallarsa, wani 2 bisa 10, wani 3 bisa 10, haka kowa za a bashi lada gwargwadon yadda ya inganta sallarsa. Kuna iya sallah da mutum a sahu ɗaya, a masallaci ɗaya, a bayan limami ɗaya, ladan ku ya bambanta, saboda shi ya yi sallah da ilimi da khushu'i da ainihin wato nutsuwa da tumanina. Kai kuma ka yi sallah kawai oho, kai dai kawai dai a yi, an dai sauke nauyi. Nauyi ne a kansa, nauyi ne, haka ne. Allah ya faɗi ai dama, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallan nan tana da wahala, tana da nauyi. Masu tsoron Allah ne kawai ba sa ganin wahalar sallah, sallah ba ta musu nauyi. To tunda kai sallah nauyi ce akan ka, nauyin ce. Allah sauke. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sai Abdullahi dan Mas'udin yana cewa duk wanda yake son Allah ya kiyaye shi kuma ya farin ciki ran tashin kiyama, ranar gamonsa da Allah subhanahu wataala, to ya kiyaye salloli, ya yi su duk lokacin da aka kira sallah ka zo masallaci, ba ka zauna a gida saboda kana da wani sha'aninka da ya ɗauke maka hankali ka sallah a gida ba. Wani ma akan wani abu daban na banza na duniya na zai hana sallah, zai zuwa masallaci ya sallah akan kallon ƙwallo ko kallon wani fim, wai har ai sallah wai bai sani ba, ko kuma a'a shi yanzu ba zai iya barin wannan abin da yake kallo ya je sallah ba. Allah wadaran wannan kallo. Abdullahi dan Mas'udin ke cewa duk lokacin da aka kira sallah a je masallaci, domin Allah ya shar'anta wa annabinku, annabinmu sallallahu alaihi wasallam hanyoyin shari'a da duk wanda ya bi zai tsira. To sallah tana daga hanya mafi girma da ake samun rabauta da kuma tsira gobe kiyama, kuma a samu ainihin shari'a. Da za ku yi sallah a gida kamar yadda wancan yake sallah a gida, to da kun bar hanyar annabinku sallallahu alaihi wasallam, da ko za ku bar hanyar annabinku da kun bace, inji Abdullahi dan Mas'udin. Yace mutum yayi alwala mai kyau, sannan ya kama hanya ya je masallaci, duk takawar da yayi ana rubuta masa lada, ana kuma kankare mai zunubai, kuma ana daga darajarsa. Sannan ya ce Musa habbai, inji Abdullahi dan Mas'udin, ya ce ba za ka taɓa ganin sahabi ya ki zuwa sallah masallaci ba. Yace duk wanda haka bai zo masallaci ba munafiki ne, da kowa ma ya san munafiki ne. Munafikai siffa ce ta munafurci, mutum ya riƙa sallah a gida ya ki zuwa masallaci, siffa ce ta munafikai. Yace za ka ce sahabbai suka yi rashin lafiya, rashin lafiyan ya kai ga sai an ɗauko mutum an masa tangire-gire, an masa ainihin wato a tarairaya, a riƙa nan a riƙa nan, a taho da shi masallaci, a sashi a cikin sahu, saboda bai son ya yi musun ɗin sallar jama'a. Bayan Allah, mu kasance masu khushu'i da kiyaye sallar mu da kuma dawwama a cikin sallar mu. Kullum mu riƙa koyan sallah. Ga sahabin Annabi yayi sallah, Annabi ya ce ka je ka sake sallah ba kai sallah ba, kai je kai sallah ma baka, bai ma ce ka sake sallah ba, je kai sallah ba kai sallah ba. Wani sahabi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullahi, ka mun wa'azi kuma ina son ka takaita, ka mun wa'azi kuma ka mun takaitaccen wa'azi. Manzon Allah abin da ya gaya mai sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan zaka yi sallah, ka riƙa sallah mai ban kwana, ka riƙa yin sallah da tunanin cewa wannan ita ce sallar ka ta ƙarshe, ba za ka ƙara yin sallah ba sai dai a sallace ka. In mutum yana tuna wannan a ransa, to ba zai wasa da sallah ba. Amma za a tada sallah mutum ya ƙi shiryowa da wuri, ya rugo a guje, wai kuma yana son lalle sai ya samu wannan raka'ar kar ta kubce masa. Wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi ya ce wannan sahabi, kai sallah irin sallar mai ban kwana, kuma kai sallah kamar kana ganin Allah, ga Allah a gabanka, tunda kuna ganawa da shi ne, kai kamar kana ganin sa, kamar kana gaban sa ne, domin kai in baka ganin sa shi yana ganin ka. Sannan ka dai tsammani abin da ke hannun mutane, ka sirri ranka abin da ke hannun mutane. Kowane mutum abin da ke hannunsa nasa ne, kuma ya nema ne don kansa. Kar ka sa kwaɗayi da ainihin matsolancin sai an baka. Kar ka sa kwalama cewa sai an baka wannan abin. In kai wannan zaka zama to mawadaci. Sannan duk abin da za a yi daga baya a ce kash, ina ma da ban yi ba, a dinga da na sani, ko ana kawo uzuri ana cewa to ai wallahi abin da sa ne kaza kaza, to ka daina, ka nisanci wannan. Duk abin da zai dawo daga baya kana karamar murya saboda kayi laifi, to ka daina wannan. Wannan fa ana magana ma a duniya kuma balle a lahira. Bayan.